For better understanding, ga nan app ɗin nan, idan ka ɗauko shi a Play Store sai ka buɗe shi. Kada mu manta dai, na gaya muku akan cewa ba email guda ɗaya za ka yi amfani da shi a kati ɗaya. In kana so za ka yi amfani da katika da yawa. If you like, you can use as many cards as you want. But before using the card, you must clear your cashier. If possible, close your location. Aka rufe location ɗinka, kai clearing na cashier kafin ka sake registering wani email. So a nan idan ka zo nan za ka yi, ga nan Najeriya ɗin nan za ka taɓa shi, sai ka rubuta USD, ka yi selecting USD. You select USD as your preferred currency. Sai ka danna continue, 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 let's go. Sai ka danna wannan. To in ka zo nan sai ka then you select payment card. Sai ka yi selecting payment card, ka danna kan wurin payment card ɗin. Yana buɗewa. Yauwa. To idan ka zo nan sai ka zaɓi wannan AstroPay ɗin nan, shi za ka zaɓa. So a nan idan ya buɗe maka, then you press order, sai ka danna wannan order ɗin nan. In ka danna shi sai ka jira in ya buɗe maka. Sai ka zo ga wannan waje da nake faɗa muku ɗin. Please, this is a sensitive area. Ga inda za ka taɓa nan, sai ka taɓa wannan wajen one ɗin nan. Ga shi nan a nan. Ga shi nan nan. In ka taɓa shi sai ka danna two saboda ten ten dollars guda sau biyu, kaga $20 kenan. Then you press continue to check out this very place. So in ka taɓa continue to check out, then sai ka sa email ɗinka, new email. In ka shiga continue, then sai ka taɓa nan wajen Mastercard ɗin nan. In ka shiga, kaga ya kawo ka nan, sai ka zo nan. Nan ma is a sensitive place. This place is a sensitive place. Please don't forget to choose the add promo code. Then if you press the promo code, sai ka rubuta wannan welcome app. Kar ka manta ka rubuta welcome app, then add promo code. Kaga nan ya baka total gaba ɗaya $20 ko? Sai ka danna finish, complete payment. Ka gani?